الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen ka gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addinin daga Allah yake, tabbas wanda ya shar'anta wannan addinin ya san mutane yadda ya kamata. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya zama cewa ya gano hukunce-hukunce, wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya dace da kowanne wuri a cikin duniya. Masu mu da masu kallon mu, idan ba a manta ba, mun yi bayanai daban-daban waɗanda suke da alaƙa da wannan ilimi mai albarka. Mun yi bayanan matsaloli daban-daban a cikin wannan ilimi wanda yake mai albarka, inda muka yi bayanin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su. A yau insha Allahu ta'ala za mu fara wani karatu wanda yake da mahimmancin gaske, wato al-maqasidul khassa fi shari'atul islamiyya. Za mu bayani akan hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wasu daga cikin babubbuka a cikin addinin Musulunci. Za mu yi bayanin dalilai da kuma sabubba waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wasu ɓangarori na babukan addinin Musulunci. Misali, mu ɗauki haddoji na shari'a irin su sata, irin su zina, mu yi bayani menene dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta yanke hannun ɓarawo ko kuma jefa mazinaci, ko kuma abubuwan da suke da alaƙa da tsoratarwa ko kuma samun kankarewar zunubai ranar alkiyama. Da haka idan muka ce almaqasidul khassa, kamar yadda malaman maqasid suka yi bayani, shine almaqasidul muta'alliqa bi majalin khassin min majalati shari'ati al-islamiyya aw babin min abwabi aw abwabin mutajanisa minhum, مثل مقاصد أحكام الإرث والمعاملات المالية ومقاصد العبادات جميعا، وكالمقاصد في باب البيع والجنايات. Idan aka ce almaqasidul khassa a wajen malaman maqasidul shari'a, yana nufin yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci game da wasu babuka na musamman waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Saboda haka za mu ɗauki kowanne babi mu yi bayanin menene dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta abubuwan da suke ƙarƙashin wannan babin, domin mu ƙara gane hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala, domin mu samu natsuwa duk lokacin da za mu aikata abin da wannan babin ya ƙunsa, ko kuma mu nisanci abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta abin da yake da wannan. Za mu fara bayaninmu akan al'ibadat. Mana idan muka ɗauki ibada gaba ɗaya, menene dalilin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta babin ibada? Idan aka ce ibada, yana nufin abin da malaman fiƙihu suke ce masa ayyukan da ake yi a gaɓɓai. Mana a wannan babin an ce ibada, ana nufin ayyukan da mutane suke aikatawa da gaɓɓai, irin su sallah, irin su zakka, irin su hajji da kuma azumin watan Ramadan. A wajen malaman fiƙihu in an ce ibada, wannan shi ake nufi. Amma a wajen malaman aƙida da wasu malaman an ce ibada, to ana nufin abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa huwa ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu Al-aqwali wal af'ali al-zahira wal batina. Suna ne wanda ya haɗa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so na daga magana ko kuma aiki wanda ya danganci abubuwan da suke ɓoye ko kuma suke a fili. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ran ɗan adam, sai dai wannan ran ta ɗan adam wasu abubuwa suna iya zuwa mata waɗanda suke canza ta, waɗanda za su iya kautar da ita daga soyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta ɗan karkata yadda ya kamata. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ibada ba don wani abu ba illa saboda ya kasance ta tsarkake waɗannan rayukan, ta ƙara gyara su, ta ƙara saisaita su. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da kuma sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo nassoshi, ya yi bayani akan wasu bayanai waɗanda za su nuna dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibada, inda daga cikin manya-manyan dalilan akwai tsarkake zuciya, akwai kuma gyara ta, akwai kuma daidaita ta yadda ya kamata. In mun kalli sallah, wacce ita ce ibada wacce take mafi girma daga cikin ibadun da ake aikatawa da gaɓɓai, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Tabbas sallah tana hana alfasha, tana kuma hana munkari, ma'ana mummunan aiki. Kaga wannan sai yake nuna mana cewa yana daga cikin manufofin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibadu shine domin su zama cewa sun nisantar da mutum daga zunubai. Shi yasa kamar yadda aka rawaito, akwai wani mutum wanda yake aikata zina, don haka ya je wajen wani malami yana neman cewa malamin ya yi masa izini ya gan shi. Da ya ga malamin, sai shi mutumin yake cewa yana so ne ya yi zina. Don haka sai malamin yake ce masa ya zo ya yi sallah ta kwana 40 a masallacinsa. Don haka sai ya zo ya yi sallah ta kwana 40. Bayan ya yi sallah ta kwana 40 a masallacin wannan malamin, daga baya da aka tambaye shi sai yake cewa ai gaba ɗaya ya ji zina ta fita daga tunaninsa, ya ji zina ta fita daga tunaninsa. Don haka wannan yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibadoji ba don wani abu ba illa saboda su zama cewa sun tsarkake mutum, sun kuma nisanta shi daga zina da kuma abubuwa waɗanda suke munana. Wannan yasa a cikin zakka ma idan muka kalla, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa akan zakka, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karɓa daga dukiyoyinsu abin da zai tsarkake su kuma ka yi musu addu'a. Kaga wannan yana nuna cewa zakka tana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen mutum ya zama cewa ya samu tsarkaka, saboda kamar yadda ya zo a cikin wani hadisin na daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ba da zakkar dukiyarsa to tabbas ya tafiyar da sharrinsa daga gare shi. Yana daga cikin abubuwan da zai nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin ibada ne ba don wani abu ba illa saboda mutum ya zama cewa ya tsarkake zuciyarsa, ya samu kusanci da mahaliccinsa ta hanyar nisantar zunubai, shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa akan azumi: man lam yada qawla zur wal amala bi falaysa lillahi hajatun an yata ta'amahu wa sharabahu, falaysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai daina faɗan maganar zur ba, bai daina aiki da shi ba, to Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da buƙatar ya ba abincinsa ko kuma abin shansa. Wannan yake nuna mana cewa tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin ibada ne ba don wani abu ba illa saboda mutane su yi aiki kuma su yi abin da ya kamata. Idan muka kalli aikin hajji, nan ma za mu ga irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin muhimman abubuwa a cikin aikin hajji da kuma yadda aikin hajji yake zama sababin da zai sa mutum ya gyara zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Duk mutumin da ya zama cewa Ya yi aikin hajji bai yi fasikanci ba, bai sadu da matarsa ba, to ranar alkiyama zai dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Don haka wannan yake nuna mana cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta ibadoji ne ba don wani abu ba illa saboda mutum ya zama cewa ya samu tsarkakar zuciya kuma ya nisanci abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin ibadoji shine takbirullahi wa ta'zimuhu wa ijlaluhu, girmama Allah Subhanahu wa Ta'ala da kambama shi da nuna babu wani abu wanda ya fi shi muhimmanci. Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yana cewa wa min kibriyaihi anna al-ibadati kullaha as-sadira min ahli samawati wal ard kulluha al-maqsud minha takbiruhu wa ta'zimuhu wa ijlaluhu wa ikramuhu. ولهذا كان التكبير شعارا للعبادات الكبار كالصلاة وغيرها. Imam Sa'adi yake cewa yana daga cikin abin da yake nuna girman Allah Subhanahu wa Ta'ala shine dukkan ibadoji waɗanda suke zuwa daga mutanen da suke sama da kuma mutanen da suke sama, to gaba ɗaya manufofin da suka sa ake yin su shine girmama Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma kambama shi. Ya ce wannan shine dalilin da ya sa ya zama za ka ga cewa ana yin kabbara a ibadoji da yawa. Yanzu misali idan ka ɗauki sallah, za ka ga cewa duk wani tashi ko kuma zuwa wani aiki da mutum zai yi a cikin sallah sai ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. In ban da guri ɗaya kawai shine lokacin da mutum zai taso daga ruku'u inda zai ce sami Allahu liman hamidahu. Haka idan muka ɗauki aikin hajji za mu ga a kusan kwanaki uku ana yawan maimaita takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd, ko kuma Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Don haka wannan sai yake nuna mana cewa lallai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi nufin shar'anta ibadu ne ba don wani abu ba illa saboda ya kasance mutane sun samu damar da za su girmama shi yadda ya kamata. Yana daga cikin abin da zai ƙara tabbatar mana da wannan shine za mu ga hatta azumi ma idan an gama, lokacin da za a tafi Idil Fitr za a dinga maimaita wannan kabbarbari da ake yi na Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Kaga wannan sai yake ƙara fito mana a fili cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta waɗannan ibadoji ne domin a girmama shi a kuma ɗaukaka shi. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta ibadoji gaba ɗaya shine ƙoƙarin samun haɗin kan al'umma, ƙoƙarin samun kan haɗin kai tsakanin al'umma ta addinin Musulunci. Wannan zai sa mu ga irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta ibadoji da yawa a cikin jama'a. Akwai ibadoji da yawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta su a cikin jama'a ba don wani abu ba illa saboda mutane su samu haɗin kai, mutane su samu jin daɗi, mutane su ƙara gane mahimmancin addinin Musulunci yadda ya kamata. Idan muka ɗauka za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta sallah jama'a ta inda za a haɗu sau biyar a yi salloli a masallaci. Hakanan kuma za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wata sallah duk sati, inda nan ma mutanen gari gaba ɗaya ko kuma sashen gurin gaba ɗaya za su haɗu domin su yi ibada ɗaya tare, wato sallar Juma'a. Sannan akwai ibada da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta ta sau biyu daga cikin salloli a shekara, wato Idil Fitr da kuma Idil Adha. Hakanan idan muka ɗauki azumi za mu ga shi ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi a lokaci guda, ta inda mutane gaba ɗayansu na duniya za su yi azumi na wata ɗaya tare, wato a watan Ramadan. Sannan kuma idan sun tashi cin abinci za su ci abinci tare. Hakanan in mun ɗauki zakka, ita ma za mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ƙoƙarin haɗa kan mutane a ciki, ta yadda masu kuɗi za su ɗauki kuɗinsu su kai wa talakawa, wanda kuma wannan ɗin zai taimaka wajen samun haɗin kai da kuma rashin yi wa juna hassada, da kuma rashin yi wa juna hassada. Yana daga cikin abubuwan da za su ƙara nuna mana wannan abu mai mahimmancin gaske, wato samar da haɗin kai a tsakanin al'umma, shine yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta aikin hajji. Wanda idan mun ɗauki aikin hajji, nan ma za mu ga irin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta yin aikin hajji tare, kuma mutane za su yi komai da komai tare ba tare da nuna bambanci ba. Kamar yanzu misali, za a je Muzdalifa a kwana a guri ɗaya, za a je Mina a kwana a guri ɗaya, za a je Arafa a zauna tare, wanda wannan abun dukka abu ne wanda zai kawo ci gaba da kuma jin daɗi da annashuwa a tsakanin al'umma. Yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske waɗanda za mu ƙara fahimtar girman wannan ibada da kuma cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ta ne saboda wata manufa mai girma, shine za mu ga cewa dukkan ibadu Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su ne domin a ƙasƙantar da kai zuwa gare shi. In ka ɗauki sallah, za ga lokacin da mutum yake sallah zai yi sujada, zai yi ruku'u. Duka waɗannan abubuwa ne da suke nuna cewa mutum shi ba komai ba ne, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne mai girma kuma mai ɗaukaka. Haka lokacin da mutum yake azumi, nan ma mutum yana nuna cewa tabbas shi ba wani abu ba ne, wanda hakan zai ƙara nuna girman Allah Subhanahu wa ta'ala. Haka nan yanzu idan mutum ya ɗauki aikin hajji, mutum zai saka sutura iri ɗaya da ragowar mutane, nan ma yana nuna ƙasƙanci da kuma cewa shi ba wani abu ba ne a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu mu da masu kallon mu, gashi mun ɗebo bayani akan manufofin ibadoji a musulunci, sai dai akwai alamar cewa lokaci yana ƙoƙarin ya yi halinsa. Don haka za mu je hutun rabin lokaci kafin mu ƙarasa abin da ya rage mana a cikin wannan sa'a wacce take mai albarka. Kafin wani lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai mun haɗu bayan hutun rabin lokaci.